Gyaran murya. Yawa.
Assalamu alaikum. Barka ku da kasancewa tare da Arewa Tutorials, tare da ni Manir Ibrahim, wanda ke ɗaukar ku darasin lissafi. Kamar yadda kuka sani, lissafi abu ne wanda ke tu'ammali da lambobi. To, ta dalilin haka na ga ya dace a ce farkon darasin da za mu yi bayani ne akan number and numeration, ma'ana lambobi da halayensu da yanayinsu. Kada ku damu, lissafi ba wani abu ne mai wuya ba. Kamar yadda kuke jin idan mutum ya yi shirme ko ya abu ba daidai ba, akan ce baya da lissafi. Saboda me? Ma'ana kamar baya da tunani. Kuma insha Allah duk wanda ke kallon mu anan, na san cewa yana da tunani, don haka zai iya lissafi, lissafi ba zai yi mai wuya ba. Lissafin mu na kasa shi bangare bangare. Kamar yadda na gaya muku, bangaren farko shine number and numeration. A number and numeration zan yi bayani akan darussa guda hudu. Na farko zan yi magana akan number line. Na biyu zan yi magana akan fraction, decimal approximation and percentage. Inda na uku zan tattauna akan logarithm, surd and indices. A na biyar kuma zan yi magana akan number base. Ku kasance tare da ni a Arewa Tutorials. To, kamar yadda na ce muku, za mu fara tattaunawa akan number line. Number line ba komi ba ne, wani layi ne wanda ke nuna alakar nambobi. Kamar alal misali, wannan layin layi ne wanda ke nuna mana nambobi. Kamar yanzu yadda ya fara, muna da 0, 1, 2, 3, 4. Nan kuma muna da minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Ko da ma number line abu ne wanda ke nuna nambobin da muke kidanya da su, 1, 2, 3, 4. Waɗannan nambobin muna kiransu natural numbers. Natural numbers ma'ana nambobin da ake lissafi da su, 1, 2, 3, 4 har zuwa ko nawa za ka tsaya. Waɗannan kuma idan kuka lura, kishiyoyinsu ne. Kamar ana misali, idan na ce ɗaya, me kishiyar ɗaya? Kamar na ce kana ₦1. In na ce minus 1, abinda nake nufi ana bin ka bashin ₦1. In na ce 2, abinda nake nufi da minus 2, ana bin ka bashin ₦2. Ita kuma 0 babu ce, ita ba namba ba ce kuma ba kishiyar ta bace, ita kawai tana zama a matsayin babu. To, a nan kuma da ya sa na ƙara ɗauko wannan, kamar al misali idan muka ce biyu a tara da uku, idan za ka lissafa wannan a number line, 2 plus 3, sai ka zo ka yi haka. Ba biyu aka ce ba a tara da uku? Sai ka ce ɗaya, biyu, uku. To, amsar ka za ta kasance biyar. Idan aka ce kuma biyar a cire ɗaya, to shi kuma za ka zo da gefen hagu. Kamar wannan mun yi amfani da gefen dama, wannan za ka amfani da gefen hagu. Idan aka ce biyar a ɗebe ɗaya, sai kawai ka jawo shi haka. Biyar an cire ɗaya, ina ka tsaya? A hudu. Don haka amsar mu nan za ta kasance hudu. To, inda matsalolin suke shine idan aka ce wa cikin biyu a cire shidda. Mafi yawanci idan aka ce ma ɗalibi biyu a cire shidda, abin da zai cewa yake cewa baya yiwa. To, a lissafi abin na yiwa, saboda a lissafi muna amfani da ko me kaga namba take da kusa, wanda ke a gabanta ko a bayanta zan ce, shi ne abin da take tare da shi. Kamar nan 2 plus take da, amma in plus ne ba za mu saka shi ba, amma nan what za mu saka mata plus. Kamar nan 5 tana da plus, ita kuma 1 tana da minus. Nan ma haka. To, idan aka ce 2 minus 6, to tunda a gefen hagu muke zuwa, in minus za mu yi, sai ka ce what? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida. Don haka ansar ka is what? Minus 4. A takaice abin da ake nufi, tun da an sama tunin, ma'ana kana ₦2. Idan aka ce minus 6 kuma, ana bin ka bashin ₦6. To, idan kana ₦2 ana bin ka bashin ₦6, me zai rage ma? Ana bin ka bashin ₦4. Don haka muka sa what? Minus 4. Nan kuma kana ₦5 ana bin ka bashin ₦1. Idan ka biya, what abin da zai rage ma? What? 4 naira. Haka nan ma kamar yadda na faɗi, idan kuka duba waɗannan misalan a nan kuma mun ce minus 2 plus 5, ba komai ba ne face minus 2. Kamar yadda na gaya muku, me yake nufi? Ana bin ka bashin ₦2. Plus 5 kuma what? Kana ₦5. Don haka minus 2 plus 5, ana bin ka bashin ₦2, kana ₦5. Me zai rage ma? ₦3 za ta rage ma. Don haka sai mu sa what? 3 a nan. In kuma ba haka ba, sai mu yi amfani da wannan. Tunda minus 2, tunda plus ne a tsaka, don haka wannan hannu na dama za mu je. Don haka minus 2, sai mu ce what? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Kun ga ya tsaya what? A 3. Wannan ma haka, minus 3 minus 4, me yake nufi? Minus 3 ana bin ka bashin ₦3, minus 4 ana bin ka bashin ₦4. Don haka ana bin ka bashin ₦3, ana bin ka bashin ₦4. Kun ga a takaice ana bin ka bashin naira nawa kenan? ₦7. To, ko shi haka zai zama minus 7. Idan kuma muka so mai amfani da number line ɗinmu, sai mu ce minus 3 ga yanan ko, sai mu ce minus 4.
Tun da minus ne a tsaka, za mu yi amfani da hannun hauni, sai ya zama what? Minus 3, sai ya zama what? Ɗaya, biyu, uku, hudu. Kun ga minus 3 minus what? 4. Ko ne ya tsaya a what? Minus 7. Daga ƙarshe ko misalin da zan bayar shine 5 minus 11, cikin biyar a ɗebe 11. To ko wannan idan aka baka shi, na gaya muku yadda nake so ku kalle shi shine biyar. Na gaya muku biyar, in dai namba ita ce a farko, plus take da. In dai ba kun ga an samu ta minus haka ba, to tana da plus. Kawai plus din ba a sa shi ne, ana ɓoye shi. Don haka nan kana da ₦5, ana bin ka bashin ₦11, minus 11, to nan suka rage ma kenan. Kaga har yanzu ana bin ka bashin ₦6. To kamar haka ne ko shi 5 din nan, ba muna da 5 a nan ba? Sai cikin 5 din nan mu cire what? 11. Ina 5? Ga 5 nan, mu cire 11. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Kun ga wata ana bin ka bashin naira 10, ₦6 kenan. Daga ƙarshe zan baku wani misali ɗaya. Kamar alal misali a ce ma minus 2 plus 2, me ake nufi? Minus 2 na nufin me? Ana bin ka bashin ₦2. Plus 2 na nufin kana da ₦2. Me ya rage ma kenan? Baka da ko sisi. Don haka ko shi idan muka yi amfani da techniques ɗin ne, minus 2, kana minus 2 ko tun da plus aka yi, za mu yi amfani da hannun dama, sai mu ce ɗaya, biyu. Kun ga wata mun tsaya a what? A 0. To shi yasa an san mu za ta kasance.